A baya, kafin a fara yaƙin Amurka, Isra'ila da Iran, ƙasashen Larabawa ba sa goyon bayan yaƙin. Hasali ma suna matsi lamba game da amfani da fagen diplomasiya, amma a yau ra'ayinsu ya sauya. A cewar sabbin rahotanni, suna son shugaba Trump ya ci gaba da wannan yaƙi har sai ya raunata hukumar sojin Iran ta yadda ba za su iya sake farfadowa ba. Amma menene ya sauya ra'ayin nasu? Hawalau za mu duba halin da ake ciki a mashigar Hormuz. Trump na neman ɗaukin ƙasashen duniya. Sannan a ƙarshe za mu duba wani sabon makami mai haɗari da Iran ta fara amfani da shi a wannan yaƙi. Abubuwan da za mu tattauna a kai kenan a cikin shirin namu na yau. Yakin da ake fafatawa a Gabas Tsakiya ya fara rikidewa. Abu mafi ban mamaki ma shine wasu ƙasashe da a baya suke kira ga yin sulhu yanzu sun sauya matsayinsu, suna so a ci gaba da wannan yaƙi. A cikin makonni 2 da suka gabata, Iran ta faɗaɗa har-haranta, ba Isra'ila kaɗai ba ko sansanin sojan Amurka, kowace ƙasa a yankin Laraba na fuskantar hari. An kai hari wurare da dama masu muhimmanci kamar su matatun mai, tashoshin jiragen ruwa da na sama, har ma da ababen more rayuwa. Rahotanni sun bayyana cewa Iran ta harba makamai masu linzami da jiragen marasa matuka sama da 2,000 kan ƙasashen na Laraba kawai. Manufar Iran anan shine matsayi ƙasashen Laraba lamba ta hanyar lalata musu tattalin arzikinsu, wanda kan zai tilasta musu matsa shugaba Trump lamba ya dakatar da yaƙin. Sai dai a yanzu akasin hakan ne ke faruwa. A maimakon su nemi zaman lafiya, suna ƙarfafa gwiwa a ci gaba da wannan yaƙi. Amma menene ya sauya ra'ayin nasu? Shakka babu, kafin wannan rikici ƙasashen na Larabawa na goyon bayan sulhu, har ma sun hana Amurka da Isra'ila amfani da sararin samaniya su wajen kaiwa Iran hari, amma a yanzu abubuwa sun canja. Har-haren Iran sun shafi rayuwarsu ne kai tsaye, tattalin arzikinsu ya dogara ne da mai da iskar gas. Kuma yawancin wannan arziki nasu ana fitar da shi ne ta wata muhimmiyar hanya ta ruwa mai suna Strait of Hormuz, wato mashigar Hormuz. Rufe wannan hanya da Iran ta yi ya shafi tattalin arzikinsu kai tsaye, ya jefa rayuwarsu gabaki ɗaya cikin haɗari, kuma hakan shi ya fusata su. Yanzu sun ce san ba za su a kawo ƙarshen wannan yaƙi da wuri, suna so a raunata ƙarfin sojin Iran gabaki ɗaya domin kar ta ci gaba da zama barazana a gare su. Sai dai Amurka tana da sharaɗi, tana son ƙasashen na Larabawa su shiga yaƙin, ko dai su har Iran kai tsaye ko kuma su ba da damar amfani da sararin samaniya su da sansanoninsu. A halin yanzu babu ɗaya daga cikin hakan da ya faru. Amurka na kai hari ne daga teku, yayin da Isra'ila ke amfani da jiragen yaƙi ta hanyar kittawa ta ƙasar Iraki tana harar Iran. Ba sa amfani da ƙasar Larabawa ko guda ɗaya wajen kai wannan hari. Sai dai kariya kawai, sun girke makaman kare sararin samaniya su da dama a cikin waɗannan ƙasashe. Sai dai akwai wata matsala babba: idan har ƙasashen Larabawa suka shiga yaƙin kai tsaye, haɗarin zai ƙaru. Iran za ta ƙara tsananta har-haranta. Harin da suka gani yanzu zai kasance kamar somin taɓa ne, ba su komai ba ma tukunna. Za su lalata musu matatun mai da ababen more rayuwa da suka kwashe tsawon shekaru suna ginawa. Kuma farfaduwa daga wannan babbar asara zai ƙara ɗaukar su ninkin ba ninkin na shekarun da suka ɓata wajen gina su. A saboda haka ƙasashen nan Larabawa na son amfani da wata sabuwar dabara, suna son Amurka ta faɗaɗa wannan yaƙi ya zama babba, su kuma za su kasance a gefe yayin da suke ƙarfafa gwiwa, wato ƙauracewa haɗari tare da samun sakamako mai kyau. Duk a lokaci guda shugaba Trump baya son wannan yaƙi ya tsayi, ya nuna cewa shi ba na son kawo ƙarshen wannan yaƙi nan kusa, ko a jiya ya furta hakan. Idan kuma hakan ta faru, me kuke ganin zai biyo baya? Iran na iya ci gaba da kasancewa ƙasa mai ƙarfin soji, makamansu za su ci gaba da zama babbar barazana ga Amurka, Isra'ila da ƙasashen nan Larabawa. Kuma za ta mayar da mashigar ta Hormuz makami fiye da ko da yaushe, za ta ci gaba da kai hare-hare a duk lokacin ta ga dama. Wannan shine mafi munin yanayi ga ƙasashen na Larabawa. Da haka yanzu Larabawan na da zaɓi guda biyu. Na farko, a kawo ƙarshen yaƙin da wuri, amma barazana Iran za ta ci gaba da kasancewa. Na biyu, a bar yaƙin ya ci gaba domin karya ƙarfin Iran gabaki ɗaya. Rahotanni sun nuna cewa sun ɗauki zaɓi na biyu, wanda zai ba su cikakken sakamako don samun zaman lafiya na dogon lokaci, ba wani takaitaccen lokaci ba. Iran da yana gefe tana kallon duk wani abu da ke faruwa. Ta zargi wasu daga cikin ƙasashen na Larabawa da taimakawa Amurka ta hanyar barin sansanin sojin su. Yanzu tana matsa musu lamba da su koro duka sansanin sojin Amurka a ƙasashen su. Manufar ita ce kawar da tasirin Amurka da Gabas Tsakiyar gabaki ɗaya. Abin da wasu da dama ba sa gani a wannan rikici, ba fa rikici kaɗai bane ba, ba yaƙi kaɗai bane, akwai abin da ya shafi bambance-bambancen aƙida da siyasa. Kamar muka sani, Iran ƙasa ce ta 'yan Shi'a, yawancin ƙasashen Larabawa kuma masu ban aƙidar Sunni ne. Duk a lokaci guda akwai fafatawa kan samun ikon yankin. Isra'ila na son ita da Amurka su kasance da cikakken iko mai rinjaye a Gabas Tsakiya. Iran ko na son faɗaɗa ikonta, yayin da ƙasashen Laraba suke son zaman lafiya ba tare da wata barazana ba. To yanzu dai abu guda ne ya bayyana a fili, wannan yaƙi ya wuce tsakanin ƙasashe uku. Ya zama rikicin yanki ga baki ɗaya wanda zai iya shafar duniya ta kowace fuska. Kuma duk wata shawara da za a yanke, musamman tsakanin Donald Trump da shugabannin ƙasashen Larabawa, za ta iya sauya makomar yankin har na tsawon shekaru masu zuwa. Za mu ci gaba da sanya ido tare zuwa mu sanar da ku duk halin da ake ciki.
Strait of Hormuz wata ƙaramar hanya ce ta ruwa wadda muka sha magana a kanta. Ko da a ce baka ji labari kan wannan hanya ba, na tabbata ta fara aiki a jiwonka. Domin sanadiyar rufe ta, farashin man fetur ya karu, kuma idan farashin man fetur ya karu, farashin komai na tashi. Kusan kaso mai yawa na man fetur ɗin duniya ta wannan hanya yake bi a kowace rana. Na tsawon lokaci masana na tsoron tare da gargaɗin cewa idan yaƙin ya barke tsakanin Iran da Amurka da Isra'ila, wannan hanya ta ruwa na iya zama babban makami na matsi lamba. Yanzu kuma alamun sunan cewa hakan ne ke faruwa. Kamar yadda muka sani, jiragen ruwa sun daina zirga-zirga ta wannan hanya, wanda hakan ya samar da babban matsala da tashin hankali ta ɓangaren makamashi, wato man fetur kenan da sauransu. Wasu masu sharhi ma sun ce gwamnatoci da dama ba su shirya wannan al'amari ba, domin ba su san cewa hakan za ta iya faruwa ba, bisa la'akari da yaƙin su na kwanaki 12 da ya faru a baya. Wancan lokaci ba a rufe mashigar Hormuz ba. Amma na wannan karin ya fi na ko da yaushe muni. Sakamakon matsin lambar da duniya take fuskanta a yanzu bisa rufe wannan mashiga ta Hormuz, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fara kira ga wasu ƙasashe da su zo su taimaka. A wani sako da ya wallafa a shafin sada zumunta, Trump ya ce wasu manyan ƙasashe su turo jiragen yaƙin su na ruwa zuwa yankin. Ya ambaci ƙasashe kamar su China, Faransa, Japan, Koriya ta Kudu da ƙasar Birtaniya. Manufar ita ce kafa wata tafiya ta haɗin gwiwar jiragen yaƙi na ruwa don rakiyar jiragen kasuwanci su wuce ta mashigar ta Hormuz. Duk a lokaci guda, shugaba Trump ya buƙaci ƙungiyar NATO ta shiga wannan shiri, amma kuma babu alamu da ke nuna cewa tana da shirin shiga. Prime Minister Birtaniya Keir Starmer ya ce duk wani aiki na kare zirga-zirgar jiragen ruwa ba aikin NATO ba ne. Ya ce dai suna tattauna da wasu ƙasashen domin neman fita, amma ya jaddada lamarin a matsayin abu mara sauƙi kuma mai haɗari. Abin lura shine a farkon wannan yaƙi Trump ya ce Amurka ba ta buƙatar taimakon kowace ƙasa. Wancan lokaci da suka ƙoƙarin kawo masa ɗauki, ya ce yaƙin ya kusa ƙarewa, bai buƙatar su. Amma a yanzu, bayan makonni kaɗan, ana ganin cewa Amurka na neman taimako daga waɗannan ƙasashe. Wannan ya nuna cewa yanayin rikicin a yanzu ya fi baiwa Amurka wahala fiye da yadda ta zata a farko. Hawalo kafin wannan kira na haɗin gwiwar ƙasashe, Trump ya yi kira ga matuƙan jirgin kasuwancin da su zo su fara wucewa ta Strait of Hormuz duk da haɗarin da suke fuskanta. Sai dai babu ɗaya daga cikinsu da ya motsa, saboda kamfanonin su ba su aminta da hakan ba, domin ba su da makaman da za su iya kare kansu kuma tare hari daga Iran. A sojin ruwan Amurka san ba su aje jiragen yaƙin su a gurin ba, yana wajen yanki mafi haɗari. Wannan shi ake kira da mai dokar bacci ya buge da gyangyaɗi. Ta yaya ku ba ku tsaya a wuri ba ku buƙaci jiragen ruwa na kasuwanci su zo su wuce ba tare da wata kariya ba? A gefe guda kuma, Trump ya soki wasu kafafen watsa labarai na Amurka. Ya ce rahotanninsu game da wannan yaƙi baya kyautatawa gwamnati, ya zarge su da yaɗa labaran ƙarya. Bayan wannan, hukumar Amurka sun yi gargaɗin cewa wasu tashoshin watsa labarai na iya fuskantar bincike ko kuma hukunci. Trump ma ya yi magana cewa wasu rahotanni game da yaƙin na iya kaiwa ga zargin laifin cin amanar ƙasa. Wannan magana ta shi kuwa ta janyo cece-kuce sosai da muhara a Amurka. Daka yanzu ya bayyana tasirin wannan rikici ya fara fitowa fili, farashin mai na tashi a kasuwannin duniya, kamfanin jiragen ruwa na biyan kuɗin inshora masu yawan gaske saboda haɗarin da ke tattare da tafiya zuwa yankin. Yayin da masana ke gargaɗin cewa muddin mashigar Hormuz ta ci gaba da zama yanki mai haɗari, duniya na iya fuskantar babbar rikicin makamashi. Wanda ya kama kan wata tambaya mai matuƙar muhimmanci: shin ƙasashen duniya za su haɗa kai domin kare ɗaya daga cikin hanyoyi mai muhimmanci ga duniya, ko kuma rikicin zai ci gaba da ƙaruwa yana janyo matsaltsalu ga tattalin arzikin duniya? To, halin da ake ciki dai, mashigar ta Hormuz ba shi da tabbas. Yana ci gaba da kasancewa ɗaya daga cikin wurare mafi haɗari a duniya a halin yanzu. Kuma duk wani matakai da za su ɗauka 'yan makonni masu zuwa na iya shafar tsaron duniya da ma kasuwancin man fetur gabaki ɗaya. Habula wannan yaƙi ya fara kamanceceniya da filin gwajin sabbin makamai na zamani. Sabon labarin yanzu shine Iran ta fara amfani da wani sabon makami mai linzami a karon farko a yaƙi, ana kiransa da Sejjil Ballistic Missile, amma masana tsaro suna kiransa da makami mai rawa. Iran ta harba wannan makami ne a sabbin har-haren ta kai a kwanan nan. Wannan shine karo na farko da aka yi amfani da shi a kowane irin yaƙi. Makamin na nisan tafiya kilomita 2000, wanda hakan ke nufin yana iya kaiwa kowace kusurwa a faɗin Gabas ta Tsakiya, ciki har da Isra'ila. Amma abin da ya fi jan hankali ba kawai nisan kiwon da makamin zai iya bane, fasahar da ke bayan shi da kuma irin man da yake amfani da shi. Yawancin tsofaffin makamai na Iran suna amfani ne da liquid fuel, wato narkakken mai, wanda yake buƙatar shiri kafin a harba su, sai an fara shirya su. Amma Sejjil yana amfani da wani sinadarin mai ne da ake kira da solid fuel, wato daskararren mai, wanda hakan ya kasance makamin da ko da yaushe yake cikin shirin ko ta kwana, ana iya harba shi nan take.
Kuma yakan kasance a ɓoye ga makiya har zuwa lokacin da za a kai wannan hari. Sannan akwai wani abu guda ɗaya da yasa ake kiran shi da dancing missile, wato makami mai rawa. Makamin na Sejjil baya tafiya akan turba guda, yakan sauya hanya lokaci zuwa lokaci, yanzu ka ganshi a can, an jima ka ganshi a can. Wannan motsi da yake yi lokaci zuwa lokaci yana sa makaman kare samaniya shan wuya matuƙa kafin su iya bin diddigin sa, balantana ma su iya harbo shi. A saboda wannan ikon motsi da yake da shi, masana suka fara kiransa da makami mai rawa. Iran ta fara kera wannan makami ne tun daga ƙarshen shekarun 1990. Gwajin su na farko da aka yi ya fara ne a shekarar 2008, sannan ta ƙara yin wani a shekarar 2009. Gwaje-gwajen kuma sun nuna cewa makamin na iya kaiwa nisan kilomita 1900. Tsawon shekaru ana ganin wannan makami ne kawai a atisayen soji, amma a yanzu ya fara taka muhimmiyar rawa a wannan yaƙi da suke fafatawa. Makamin Sejjil dai za a iya cewa kusan ba shi bane sabon makami da Iran ta fara amfani da shi a wannan yaƙi. Tun bayan fara yaƙin, Iran ta yi amfani sosai da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa. Ɗaya daga ciki shine shahararren jirgin marasa matuƙi nasu mai suna Shahid 136 drone. Wannan jirgi da ya kasance jirgin ƙunar baƙin wake. Idan ya kai hari, ya tafi kenan har abada, sai dai a haɗu da abin harin a yi mutuwar kasko. Hawalau Iran ta amfani da makamai masu linzami irin su Kheibar Shekan missile, Khorramshahr 4 missile da Ghadr 110 missile. Wasu daga cikin waɗannan makamai an ƙera su ne domin yin tafiya mai nisan zango, yayin da wasu ke ɗaukan manyan abubuwan fashewa, wato warheads kenan. Wasu lokutan ana amfani da cluster munitions, wato makaman da yake da 'ya'ya. Idan ya tashi fashewa ko ya tashi sauka, ba wai sauka yake ɗaya lokaci guda ba, yakan saki 'ya'ya ne masu yawa su babbazu a ko'ina. Sai dai Iran ba ita kaɗai bace ke gwajin sabbin makamai a wannan yaƙi. Ƙasar Amurka da Isra'ila ma suna amfani da nasa sabbin fasahohin da suka iya samarwa. Amurka ta fara amfani da samun makamin ta mai linzami ta iya ƙera mai suna Precision Strike Missile, wanda ake amfani da injin harba jiragen saman jannati, wato rockets na M14 HIMARS rocket system wajen harba shi. Haka ma Amurka ta gabatar da sabon jirgin ta maras matuƙi mai suna Lucas da Task Force Scorpion, wanda ɗaya daga ciki yana kamanceceniya da jirgin maras matuƙi na Iran. A ɓangaren Isra'ila ko ta fara amfani da Black Sparrow missile nata, wato wani roka ne ta iya samarwa ita ma. Haka kuma ta bayyana sabbin jiragen yaƙin ta na F-35 Lightning II, wanda ake amfani da su wajen kai hare-hare da kuma kakkaɓo jirage marasa matuƙa, wanda shine karo na farko a tarihi da wannan jirgi ya fara aiki. Hawalau fasahar AI, wato artificial intelligence, na matuƙar taka muhimmiyar rawa a wannan yaƙi. Sojan Amurka da Isra'ila na amfani da AI wajen gano wajen hari da manyan wuraren da ya kamata su farmaka. Da haka wannan rikici ba kawai rikici ba ne, ya kasance filin gwajin makamai, kama daga makamai masu linzami, jirage marasa matuƙa, fasaha AI da dai sauransu. Kuma duk abin da ya aiki a wannan yaƙi yana iya sauya fasalin sabbin yaƙe-yaƙe na gaba masu zuwa.
To masu kallo, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar kuma ta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne na ku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Shin ko kun san cewa Najeriya ta ƙara karya sabon rekod? A cewar hukumar NNC, a watan Yuli shekarar 2025 kawai, 'yan Najeriya sun yi amfani da data da ta kai yawan terabyte miliyan 1.100, wanda shine mafi yawa a tarihi. Dalili, 'yan Najeriya na sauya sheka daga 4G zuwa 5G domin samun saurin intanet. Amma duk da haka sayan datan na ƙara yin ƙasa saboda ta yi tsada. Amma shiga yanar gizo a wannan lokaci za mu iya cewa ya zama dole domin yana da matuƙar mahimmanci, wanda hakan ya tilasta mutane fara neman inda data take da sauƙi. Nan ne kuma MISVTU ya kawo ɗauki. MISVTU dai manhaja ce ta sayar da data mafi rahusa a kaf faɗin Najeriya. Data su tana da inganci da sauƙi fiye da na kowa, MTN, Glo, Airtel. Sannan za ku iya biyan bill ɗinku kama daga kuɗin ruwa, kuɗin wuta da dai sauransu. Za ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar MISVTU akan wayoyinku. Rijista shi ya fi komai sauƙi. A nan za ka sa cikakken sunanka, sai ka zaɓi username, lambar waya, email, password. Daga nan kuma za su baka damar saita PIN na wallet. Idan kana son saka kuɗi, ka taɓa fund wallet, account number sai ka zaɓa. Bayan haka akwai ta babbar garaɓasa a gare ku. Ga mutane 20 ɗin farko da suka yi rijista suka sa aƙalla ₦200 a wallet ɗinsu, za su samu kyautar ₦500 biyar. Abin da za ku yi kawai shine ku rijista, ku sa ₦200 ko sama da haka, sai kuma ku turo min saƙon username ɗinku. Idan kana da sa'a, kina da sa'a, za ku samu wannan tagomashi. Ku yi amfani da manhaja MISVTU domin samun data mai inganci da rahusa. MISVTU taka ce, tawa ce, tamu ce gabaki ɗaya. Sai na gan ku.